Cikin shimfiɗa an ji cewa wani jinnu mai suna Chineke ya ziyarci gidan mashahurin malamin nan da ke cikin garin Bauchi mai suna Sheikh Tahir Usman Bauchi. Amma dai shi wannan jinnu yana jikin matashin nan ne da ke ƙofar Gombe mai suna Babangida, wanda a kwanakin baya aka ji hirarmu da shi inda yake cewa ya yi gamo da jinnu masu suna Hayatuddin Usman Bello da kuma Suleiman, inda shi wannan aljani Chineke ya buƙace shi kan ya ziyarci gidan mashahurin malamin da ke cikin garin Bauchi, wato Sheikh Tahir Usman Bauchi. Tambaya nan ita ce, me ya makasudin ziyarar? Amsa nan kuma ita ce, shi wannan jinnu dai ya buƙace shi ne ya kai shi gidan Sheikh Tahir Usman Bauchi, domin a cewarsa yana so zai karɓi kalmar shahada a wurin shehin. Kuma Allah da ikonsa hakarsa ta cimma ruwa, domin shehi ya fito, sun gana har ma sun yi magana baki da baki. Ga ma yadda lamarin ya wakana.
Ya faɗi duk abin da na faɗa.
To shi kenan, da ya zo ba yanzu yanzu. Shi kenan ya zo.
Ya ce la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu.
Sallallahu.
Alaihi wa sallam.
Alaihi wa sallam.
Ashhadu. An la ilaha illallah.
An la ilaha illallah.
Wahdahu.
Wahdahu.
La sharika lahu.
La sharika lahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Shi aljanin ya taɓa yin Kirista ko bai taɓa yi ba?
Ni Kirista ne.
Ha?
Kirista ne ni.
Ka taɓa yin Kirista ko?
A ciki ma nake.
To ka ce ashhadu.
Ashhadu.
Anna Isa.
Anna Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Abin da ka faɗa cikin wannan larabci, ka ce ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka ka yarda Allah shi kadai ne Ubangiji wanda ya halicci sama da ƙasa, ya halicci komai da kowa. Kace ka yarda kuma Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi da wannan addini na Islam. Ka ce kuma ka yarda Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Sai dai kuma shi Annabi Isa an halicce shi da wani irin abun mamaki, Allah ya yi shi yana da uwa ba shi da uba. Kamar yadda Annabi Adam ba shi da uwa ba shi da uba. Ya yi Hawwa'u tana da uba ba ta da uwa. Mu kuma yayi muna da uwa muna da uba, amma ubanmu ba shi ne ya halicce mu a cikin uwarmu ba. Kowa Allah ne ya halicce a cikin uwarsa yadda ya halicci Isa a cikin Maryamu. Ba uba ne yake da ikon halittar yaro a cikin jinjiri a cikin matarsa ba. Ka yarda ko? Ka ce alhamdulillah. Ka zama musulmi, ka ce alhamdulillah. Me sunan ka shi aljanin, me sunansa da?
Sunana Chineke.
Na?
Chineke.
Suleke. To yanzu wani suna ke so na musulmi?
Wanda ka ba ina so.
Na?
Wanda ka ba ina so.
To ka ce sunanka Muhammadul Mustafa.
To, na gode.
Muhammadul Mustafa.
Muhammadu Mustafa.
Eh, Allah ya raya ka a cikin musulunci.
Amin.
Allah ya matar da mu a cikin musulunci. Allah ya tashe mu gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu zai je yayi wanka, ko zan ce ka je kai wanka. In ka yi wanka, muna da sallah biyar kullum. Idan rana ta yi kusan fitowa saura awa 1, muna da sallan da ake kiranta sallan asubahi. Sannan kuma in ƙarfe 1 na rana ya yi, akwai wata sallah tana somawa da ƙarfe 1 har zuwa ƙarfe 2, har zuwa ƙarfe 3 lokacinta ne, sunanta azahar. Muna da wata sallah kuma bayan ƙarfe 4 har zuwa faɗuwar rana, sunanta la'asar. Muna da wata sallah kuma bayan rana ta faɗi muka yin ta, sunanta magariba. Bayan nan kuma da awa 1 muna da wata sallah sunanta isha'i. Eh, madalla, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah taimake mu. Akwai kuma bayan wannan sallah akwai zakka. In kana da kuɗi, in sun kai zakka sai ka fidda zakka ka ba ƴan uwanka aljanu miskinai. Kuma akwai zuwa haji, akwai azumi na watan Ramadana. In lokacin ya yi sai ka yi azumi tare da mu jama'an musulmi. Akwai aikin haji wanda muka sa a gaba yanzu, shine na biyar. Alhamdulillah, mun gode Allah. Yanzu muna da Yan aljannu wanda suka shiga ɗariƙan mu ma na Tijjaniya wanda muke tare da su sun fi 5,000.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan yayin da yake musulantar da aljani Chineke. Bayan haka ne sai ƙwarya ta zanta da shehin malamin kamar haka.
Sai kwanan baya ma wani ya zo ya musulunta na wajen mu. Masu shiga ɗariƙa kuma da yawa kullum suna zuwa suna shiga ɗariƙa wajen mu, ɗariƙa Tijjaniya. Wato yadda Allah ya ajiye bayansa, yadda yake bayyana gare su, akwai bayansa mafifita, fiyayyun bayansa zaɓaɓɓu ana kiransu annabawa. Wurin da Allah yake bayyana gare su daban ne, wani ba zai iya ɗaukan irin abin da suke iya ɗauka na tauhidi. Amma akwai abokan zaman su ɓoyayyu ana kiransu mala'iku. Yadda su ainihin annabawan ba sa sabon Allah, su masumai ne, mala'iku ɓoyayyun ma da tare da su masu su ma kiyayayyu ne, masumai ne tare da su annaba. In an dawo ƙasa da wannan wurin kuma akwai waɗansu bayin Allah ana kiransu aljannu. Su kuma tun da an dawo cikin jama'a inda ake samun wani akwai sabon Allah, akwai bautan Allah, to yadda mutanen suke haka su aljannun da suke ɓoye ma suke. Akwai mutanen kirki, akwai mutanen da ba haka ba. Wa inna minna salihuna minna duna zalik, a minna minnal muslimuna minna alqasiduna. To su ne abokan zaman mutane waɗanda suke ɓoyayyu na wanda suke ɓoyayyu na annabawa su ne mala'iku. Yadda annabawa ba sa sabon Allah, su mala'iku ba sa sabon Allah. Waɗannan ɓoyayyu tare da jama'an mu kuma su akwai masu sabon Allah, akwai wanda suke manyan bayin Allah cikin aljannu, akwai kuma kafirai a ciki. To in an dawo ƙasa gaba ɗaya, ƙasar da ƙasar ta ko'ina kenan, to nan kan dukkan su gaba ke ɗaya a aljannun ba a kiran su ma aljannu, shedanu ake kiran su, ba musulmi ko ɗaya a cikin su.
Akramakallahu, su suna iya ganin mu ba ma ganin su. Ta ya za a iya tabbatar da cewa kamar yanzu musulunci da ya karɓa gaskiya ce?
Ai gaskiya ne. A tunda mun yarda da Alkur'ani, duk abin da Alkur'ani ya faɗa gaskiya ne. Na yi maka bayanin akwai mala'iku ba ma ganin su, suna tare da mu, suna ɗaukan maganganun mu, suna rubutawa, suna ɗaukan ayyukan mu, suna rubuta. Mala'ikun da aka haɗa mu da su ne. Aljannu ko mun yadda akwai su, amma ba ma ganin su kamar yadda Allah ya faɗa mana, inna yarikum wa gabilu min haythu la tarawnahu. Saboda haka yadda da Allah, Allah yana da mala'iku dole ne a wurin musulmi. Yadda da Allah kuma cikin bayansa akwai mutane akwai aljannu dole ne a cikin musulmi. Qur'ani ya sha faɗa.
Malam, da ƙarshe ko akwai wata nasiha da za a yi musamman ga al'ummar musulmi?
Sai nasihar da za a yi dai shi ba wai aljanu kaɗai ba, dukkan ma musiba bala'i da yake sauka a cikin ɗan adam, Allah ya ce ɗan adam su suke jawo kansu. Duk abin da ya samu na bala'i, ma a sa min musibatin, ma sa min musibatin ba ka sabata aydikum wa yafu an kafe. Duk bala'i da ya same ku ɗan adam, ku kuka jawo da kanku, ko aljanu ko wani abu ko gobara ko sata ko halaka ko lala ko menene dai, duk abin da ya bata ran ɗan adam to bala'i ne daga Allah, shi kuma shi ɗan adam din shi ya jawo a cikin sabon da yake yi. Saboda haka mutane su bar sabon Allah.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayin da ya musulantar da wani jinnu mai suna Tineke wanda ke jikin matashin nan da ke ƙofar Wambai mai suna Babangida. Amma a yanzu jinnu Tineke ya koma Muhammadu Mustapha. Wannan kenan. Ai dama haka hidimar duniya take, domin ana bikin duniya ake na kiyama. Kamar yadda aka ji a farkon shirin, jigon labarin mu na yau shine batun mutum ya tona kabari ya riƙa kwanciya a ciki da nufin wazantar da kansa, kamar yadda a shekaru 4 zuwa 5 da suka gabata, Ɗahiru Garba, wanda a baya ake ce masa Jojoye ɗan Malam, ya yi. Tambaya a nan, shin har yanzu yana nan akan bakarsa ko yaya? A wannan jikon ma ƙwarya ta yi sa'ar ganawa da Ɗahiru Garba kan wannan batu, don haka ga turmin farko na tattaunawa ƙwaryar da shi.
Gaskiyar magana, dalilin da ya sa na tona kabari a cikin gidanmu a kuma hurumina, a cikin gidanmu ma a hurumina, ba komai ba ne saboda ni na tona kabari a matsayin yana sa ni tsoron Allah ne, yana tsoratar da ni. Ban ce wani ba, ni ina tsoratar da kaina ne, ban ce wani ya tsorata ba.
Ni ina tsoratar da kaina ne a matsayin wato babu abin da yake bani tsoro a cikin rayuwa na abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya yi wanda yake firgita ni kamar kabari. Shi yasa na matso da shi kusa da ɗakina, musamman ma na raba a na ke shigansa so biyu a dare. Wani lokacin nake shigan shi da ƙarfe 3 dare ko daga 2 dare zuwa 3 dare kafin a yi sallar asuba sai in fita. Wani lokacin in na fito neman, in dan fita neman abinci da safe sai in shiga, saboda ina wa'azantar da kaina cewa yanzu gashi na shiga wannan kabari ban gyara ayyuka na ba. In ina cikin kabarin fa kenan nake wannan tunani, sai in ce yanzu gashi na mutu ban gyara ayyukan da na yi, laifukan da na yi a baya ba, to yanzu ya mala'iku da su zo su tambaye ni me ne shirya gaya musu. Sai in yi sauri in ina wannan tunanin, sai in yi sauri sai in tashi, sai in ce in ikon Allah ban mutu ba, ashe ina da daman da zan je in gyara laifuka na tsakanina da al'umma, ina da kuma lokacin da zan gyara tsakanina da Allah. Sai in je in yi amfani da ilimin da ubana ya bani, in yi kuma amfani da ilimin abokanansa malamai, in tattambe su ya mutum zai yi gyara laifukansa, ya mutum zai yi istighfari, ya mutum zai yi salati wa annabi, ya mutum zai yi tuba Allah ya karɓa. To sai ka ga mutum kafin lokaci yayi sai ka ga abin da ake tsammani na abu na lalacewa ko kuma na tawaya, sai ka ga abin har kayan kwaba ɗinsa. So shi kabari wani abu ne wanda yake dukkan musulmi zai shiga cikin sa, kuma duk wanda baya fatan ya shiga kabari to bai shirya makomai, yayi wani abin da bai so ya shiga ciki ne, ya tabbatar da cewa akwai mummunan abin da yi. Ka san shi kabari idan ka shige shi kaga kunama ko maciji ko wani abin da ya saba ma hankalinka, to kai ka zo da shi. Shi wani waje ne wanda yake babu komai tashin hankali ko rikici a cikinsa. In kaga rikici kai ka zo da shi. To saboda haka duk mutumin da ka kana tsoron shiga kabari ko bai son a masa maganar kabari, to wani lokacin abubuwan da ya shirya ne bai shirya tuba musu ba, yana tunanin in ya mutu Allah zai iya kama shi. To wannan din ma yana da dama dama, akwai wanda ma baya tunanin kwata kwata akan yana tunanin ba zai mutu ba ko ya je ta aikata wasu abubuwan da bai kamata ba.
Dahiru Garba, idan muka dubi jihar Bauchi ko mu ɗauki ƙwayar garin Bauchi, akwai dubban ɗaruruwan mutane a ciki, kuma kusan ma iya cewa babu wani mutum wanda ya fito a zahiri muka san shi wanda ya tona kabari da rayuwarsa bai mutu ba ya shiga ciki ya kwanta a matsayin kabari ya masa wa'azi. Kai wani abu kake yi na musamman, wani laifin da kake banta da sauran al'umman cikin garin Bauchi ya sa ka tona wannan kabari, ko kuma menene haka?
Wannan tona kabari ni ma na gani ne a wajen wani tabi'una.
Turmin farko na zan taura ƙwarya da Dahiru Garba, mutumin da ya tona kabari a cikin gidansa kuma yake kwantawa a ciki don tunasar da kansa jan aikin da ke gabansa, wala Allah ya yi wa kansa kiyamul laili. A shirye na gaba da yardar Allah za mu ɗora, kuma da hakan za mu tsaye da shirin na yau.